Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yanke jiki ya faɗi yayin da yake ƙoƙarin hawa mota a dandalin Eagle Square da ke Abuja. Shugaba Tinubu dai ya isa dandalin ne a safiyar ranar Laraban nan domin halartar bikin zagayowar ranar dimokuraɗiyya. Bola Ahmed Tinubu mai kimanin shekaru 72 ya zame ne yayin da yake ƙoƙarin hawa mota ƙirar a-kori-kura wadda za ta zagaya da shi wajen da ake faretin sojoji a cikin dandalin. Shugaba Tinubu dai na sanye ne da farar babbar riga a lokacin da ya faɗi a cikin motar, wanda daga bisani wasu sojoji da wasu daga cikin muƙarrabansa suka tallafa masa ya sake tashi domin tsayawa a cikin motar. Daga bisani dai bayan ya tashi komai ya daidaita, an ci gaba da faretin yayin da shugaban ƙasar ya riƙa ɗaga wa jama'a hannu yayin da motar ke tafiya a hankali. Mataimakin shugaban ƙasar na musamman a ɓangaren kafafen sada zumunta, Dada Olusegun, ya ce 'yar ƙaramar zamiya ce kawai kuma shugaban ƙasar yana cikin ƙoshin lafiya a halin yanzu.
The special guest of honor and reviewing officer for today's historic occasion, His Excellency President Asiwaju.